Kowane ɓangare tsakanin mace da namiji ana samun su da irin wannan hali, wato na yaudara. Yaudara sunanta guda ɗaya ce, amma kowane ɓangare na yi. Amma kuma mafi akasari maza su ne suke yi wa mata yaudara a fannin soyayya. Mutum zai ga mace ya zo mata da siffa ta cewa za su yi aure, amma kuma a zahiri ba auren ne ya kawo shi ba. Yana da wata manufa, yana da wani ƙuduri da yake so ya cimma a tattare ta. To abin da ke jawowa wasunsu da yawa suke yin nasara wajen yin yaudarar shine akwai wasu halaye da wasu matan suke da shi wanda shine yake jefa su cikin irin wannan tarko na irin wannan miyagun maza masu yaudarar mata, wanda za su zo musu da siffa aure, amma kuma ba auren za su yi ba. Da yawansu sun ƙwarance a irin wannan harkar, musamman idan suka auna hankalin mace, suka ga tana da wurin da za su iya amfani da shi domin samun wannan a buƙata ta su ta biya. Za mu zayyano muku su ɗaya bayan ɗaya. Muna fata za ku yi mana liking, ku sharing ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa su gani su amfana. Muna godiya. Mu shiga cikin bidiyon. Abin da yake kawo yaudara da yawa wanda namiji ke wa mace. Na farko, kwaɗayi yana ɗaya daga cikin wato musabbabin da yake jawowa wasu 'yan matan da yawa suke faɗawa tarkon irin waɗannan samari su cimma nasara. Idan mace ta kasance tana da kwaɗayin abin duniya, ba ta da godiyar Allah, ba ta amfani da abin da Allah ya ba ta ko kuma matsayin da take da shi, ta riƙe shi, ta zama mai wato wadatar zuci. Idan ta rena wannan matsayin da Allah ya aje ta a ciki, to in ta game da irin waɗannan samari masu amfani da irin duk damar da suka samu su yaudari mace, to tana iya faɗawa tarkonsu. Mace ce zaka ganta kullum burinta ta ce Allah ya bata miji na gari, amma kuma a zuciyarta ba haka abin yake ba. Tana da wasu halayya da za su iya sawa ta rasa wannan miji na garin ko kuma ta faɗa tarkon 'yan yaudara. Idan ta kasance tana da wato hali na kwaɗayin abin duniya, idan tana da irin wannan hali, to irin waɗannan mayaudaran maza suna son irin wannan matan. Da sun zo sun gwada ki a irin wannan ɓangaren, sun ga kina son abin hannu, to fa lalle za su buɗe miki bakin aljihu, su yi miki abubuwa da dama da kike so. Ke kuma zai yi wahala duk mai miki irin wannan abubuwan da kike so ya nemi wani abu a wurinki ba tare da kin yi musu ba, za ki ba shi haɗin kai ne. Irin wannan takan faru da yawa, daga baya abu da abarsu su zo suna cewa maza sun yaudare su ko wane ya yaudare ni. Wanda idan aka bi aka bincika za a ga ke ce babbar mayaudariyar, domin me? Kin nuna kwaɗayin abin hannunsa, shi kuma ya baki, shi ma ya nemi abin da yake so a wurinki ya samu. Kin ga an yi one one kenan. Amma kuma sai ki koma kina kuka, ki ta cewa ya yaudare ki. Sai hali na biyu, duk namijin da ya zo wajenta da zumman wai zai aure ta ko su soyayya, suna soyayya ne a duhu, bata bincike shi ba ko bata sa an yi bincike na gaskiya a karan kansa ba. Yaya halayyarsa take, ya tarihin soyayyarsa a baya in ya taɓa yi, yaya yake, ya nasabarsa, ya irin akwai muhimman abubuwa da ya kamata a bincika a wajen mutum. Ba kawai dan ya zo wajen ki yana soyayya da ke ba, ki ce mutumin kirki ne, yana nuna halayya ta mutanen kirki, yana yin abubuwa wanda babu wanda zai gani ya ce ba na kirki ba ne. Can kuma ƙarƙashin zuciyarsa baki san menene shi ba. Ya kamata a dinga bincike. Rashin binciken yakan jawo a ƙarshe namiji ya yaudare mace ya yi tafiyarsa. Sai kuma wani halin shi ma shine halin ƙarya. Idan mace wato ta kasance 'yar ƙarya ce, shi ma kuma namijin ya gano hakan, musamman masu hali na yaudara, to shi ma zai zo mata da siffar ƙaryar, inda za su haɗu ga baki ɗaya. Shi ya san ita 'yar ƙaryar ce, ita kuma tana ganin shi gaskiya ne. To wannan zai amfani da ƙaryar nan tata sanyin a yi ƙarya, ke ba ki da gashin wance ki ce za ki kitson wance. Zai zo miki a hakan, kuma zai amfani da wannan damar ya jefa ki a cikin tarkonsa ya wuce baki. Sai wani halin kuma wanda yake jawowa ana yaudaran mata, wato shine rashin jin tsoron Allah. Idan kika bari shaiɗan ya shiga zuciyarki ya gama ruɗa ki game da wanda ya zo wajenki yana son aurenki, ya nuna miki yana son aurenki, ke kuma ki bashi yadda ga baki ɗaya. Ya zo miki da wani abu da Allah ya riga ya hana, ke kuma ki dinga kau da kai saboda kina son shi ko kuma kina tunanin zai aure ki, kin samu mijin aure, kina tsoron kar ki nuna masa a cewa baki yadda ba, ya tafiya baki saboda kin daɗe kina neman mijin aure baki samu ba. Shaiɗan ya ziga ki, ki ƙi taka masa birki, ya zo miki da wasu halaye na shaiɗanci, ki shiru ki ƙyale shi ya ci gaba. To a haka a haka kafin ki aune zai riga ya samu abin da yake so ya wuce ya baki, ya ce ya yaudare ki. Irin wannan abubuwa suna jawo yaudara sosai. Don haka ko da yaushe ki ji tsoron Allah, ki sani cewa idan mijin auren ki ya zo zai aure ki, kuma duk wanda ya zo da shirin ya aure ki tsakani da Allah ba zai so ya taɓa jikinki ba ko Ya ce zai wani abu da ke wanda ba daidai ba. Ya kamata ku san wannan, amma in kuka ba su ƙofa, to abin da suke so kenan irin waɗannan mazan. Namiji da ya zo ya taka ya fara gwada ki, kika bar shi, to zai ce idan ko kika taka mai birki, to zai ce gwada ki yake yi. Kin ga kenan an wuce gurin. Sai wani halin shi ma da yake jawo mata da yawa a yaudare su shine wato tara samari barkatai. Idan kina da halayya ta tara samari barkatai, shi ma wannan yana nuna duk saurayin da ya zo wajenki cewa ke ma mayaudariyar ce. Don haka zai baki a hakan, ya baki ke ma kina da samarin ya sani, shi ma kuma dama ba auren ya zo yi ba. Don haka zai gwada ne ya samu, idan ya samu abin da yake so shi kenan ya rabu da ke. Amma in kika kama mutuncinki, ya zo ya same ki baki da wani saurayi, kin riƙe shi shine guda ɗaya, kuma ya buga ya ga cewa babu abin da yake nema ba zai samu ba, to shi kenan. Sai wani abun kuma da yake jawo wa mata da yawa ake yaudarar su, wato gaggawa. Gaggawa shine me? Mutum ne ya zo da zumma zai aure ki, an gama komai, an gama magana da magabata, wataƙil ma ya biya kuɗi, an gama komai, biki ya rage. A ɗan wannan tsakani shine yafi kowane tsakani haɗari. Domin me? Domin a ɗan wannan tsakani, idan dama mai irin halayya ce ta yaudara, a daidai wannan lokacin yana ganin cewa kamar kaɗan ya rage ki zama tashi, komai a gidanku an san shi, an riga an gama komai, biki ya rage. Don haka zai zo miki da wasu abubuwa sababbi wanda za ki ga a wannan lokacin baki wasa ba, da zarar kin biye masa ya biya buƙatarsa da ke, to fa auren nan ba zai yi shi ba. Da akwai wanda sai dan su biya buƙatarsu za su iya ma kai komai su bar miki, su tafiyar su idan suka riga suka samu abin da suke so, ya baki da kayan, shikenan shi buƙatarsa ta biya. Akwai manyan mayaudara irin wannan. Don haka gaggawa aikin shaiɗan ne kamar yadda aka faɗa. Kada ki yadda dan mutum ya kawo miki kuɗi, an gama magana, ya biya kuɗin aurenki, ba a ɗaura aure ba, ki yadda ya ɗauke ki daga nan zuwa can, daga nan zuwa can. A irin haka ne ake gama aiki. Don haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. A tara a gaba domin samun wani makamancin shi.